Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Da ka faɗi ka san ka faɗi, ai caca sai abin da ta gani za ta ci.
Ko da ya ce ya ɗauki ƙaddara, ai al'umma ne da jam'iyya suka ce ba su gamsu ba, suka yi bincike kuma gaskiya ta fito.
Wa'annan mutanen waɗanda suka taɓa APC kayan gwari, mun ga kun fara sagiyar baya.
Da sun gode masa, da yanzu kila ba wannan labarin ake ba. Yau gashi nan tun ba a je ko ina ba, rana ta fito musu ta yamma.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da safiyar wannan Talata ne dai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya aike wa majalisar dattawa wata wasiƙa da a ciki yake neman majalisar ta sahale masa ciyo bashin sama da dala biliyan 8 da miliyan 699 sai kuma euro miliyan 100. Yayin zaman na wannan rana dai shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya karanta wasikar da shugaban ke cewa zai yi amfani da basukan wajen cike gefen wasu ayyuka na ɓangarorin noma da lafiya, haɗi da gyaran titina da samar da ruwan sha da kuma ƙara wa ɓangaren tsaro ƙwarin gwiwa, sai kuma samar da ayyukan yi ga matasa, duka dai domin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Kazalika cikin wancan bashi shugaban ƙasar zai ƙara amfani da shi wajen ƙara fito da hanyoyin tallafawa al'ummar Najeriya ta cikin matakin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Bayan kammala karanta wasikar ne kuma shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya miƙa wannan batu ga kwamitin da ke kula da harkokin bashi na majalisar domin ƙara yin nazari, alabashi su dawo da rahoton su nan da mako guda. Wannan dai yana zuwa ne a gabar da gwamnatin ta amince da kashe naira miliyan 110,000 domin gudanar da gyaran tituna a dukkanin jihohin ƙasar nan 36. Ministan ayyuka Injiniya David Umahi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu na sanada dukkanin matsalolin da hanyoyin ƙasar nan ke fama da shi, a don haka ya ce nan ba da jimawa ba za su zamto tarihi. Sai dai kuma irin waɗannan ba suka haɗi da batun ayyuka, wasu na cewa an daɗe ana ruwa amma ƙasa na tsotsewa, musamman ganin aikin a ƙasa ba tare da an samu wani nukusani ba. Ko da dai wannan na zaman karan farko da gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu za ta ciyo babban bashi, wanda lokaci ne kaɗai zai tabbatar da yin amfani da shi yadda ya kamata idan har majalisar ta amince. Gabanin wannan dai bari mu wayi al'amuran siyasa da a yanzu haka babban labari bai wuce yadda shari'u ke ci gaba da gudana ba, musamman batun zaɓukan gwamnoni, da ko a wannan rana kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da nasarar gwamnan Siminalayi Fubara a matsayin zababben gwamnan jihar Rivers. Yayin yanke hukuncin dai kotun ta kori ƙarar da Patrick Tanye na jam'iyyar APC ya shigar yana ƙalubalantar nasarar Siminalayi Fubara na jam'iyyar PDP, wanda kotun ta ce babu wata kwakwarar hujja daga ɗan takarar jam'iyyar APC. Irin wannan hukunce-hukunce dai na ci gaba da wakana ne daidai gabar da su ma 'yan siyasa ke cewa suna da tasu mahangar game da wannan batu, wanda ko a wannan rana Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya shigo da nasa tsokacin.
Har ma ya taya wanda ya ci munna, ya yadda ya ce wai ya miƙa wa Allah, gobe kuma ya tafi kotu ya je ya kai wa wannan alƙalin ya ce wai alƙali yi min adalci ko ya kwata masa. Bai ma tsaya a haka ba, ka ɗauki kuɗi ka je ka kai wa alƙalin, ba ɗan siyasan ne i haka ba? Da ka faɗi ka san ka faɗi, ai caca sai abin da ta gani za ta ci. Alƙalin zai yi shari'a har ya ce ya ƙwace kujerar wanda ya ci ya ba wanda bai ci ba. Abin da ya kamata mu sake dubawa kenan mu a tsakanin kanmu da kanmu. Yaya za mu iya yi ka yi zaton cewa wannan abin za a iya gyarawa? Mu ne za mu je mu tursasa hukumar zaɓe, saboda mu ne muka naɗa su. Ana zaɓe za ka ga mutum yana ɗiban mutane wai cewa su ne za su Yi masa malaman zaɓe domin su rubuta shi. Muna kallon irin waɗanda ake tutturawa jihohi su je su zama shugabannin hukumar zaɓe ko waɗanda za a tura a ƙasa. Mun san alaƙar su da siyasa da 'yan siyasa da waɗanda suka tura su. Alƙalai ne suke mana haka? Ko kuwa alƙali ne gashi ka je ka yi zaɓen zai ce ya ƙi sayinin ɗin ƙuri'ar taka ko bai sa kwanan wata a ƙuri'ar ba? Alƙali ne ije yi wannan? Duk ba ɗan siyasa ne ije yi wannan ba? Duk wayannan abubuwa ne fa da ya kamata a ce mun yi wa kanmu faɗa, mun duba mu 'yan siyasa, mu gaya wa kanmu gaskiya ga da yanda abubuwa nan suke tafiya a ƙasar nan. Kowa ya shiga damuwa. Wannan abin da ake yi, mutane suke ta tafi da ihu, suna ganin cewa ai mu mun je da ƙarfin tsiya mun kwata an bamu. Kai da kake munna an kwata an baka, baka san inda illar take ba. Ƙasashen duniya daina hudda za su yi da kai. Ba wani wanda zai ɗebo dukiyarsa ya zo ya zuba a ƙasar ku har ka zo ka samu aiki yi, domin ya san idan ya zo aka samu saɓani ba shi da wajen shari'a inda za a kai a je a yi shari'a a warware masa, a kwata masa yancinsa. Ai yanzu da waɗanda suka tsaya ɗin suka faɗi kuma sun yarda sun faɗi, kai ka san su, su kuma ce to mun san mun faɗi, alhamdulillah, Allah ya kawo mu wani shuɗin. Ba na so a yi hukunci saboda kawai wai ni kana jin haushi na, an zo za a yi mu rashin adalci ka ce eh yayi daidai a yi mu rashin adalcin. Kai ma gobe za a yi maka. Ka raba jin haushi na da kake yi, ka ɗauki adalcin ko rashin adalci ɗin. Idan yanzu muka yi wa doka karan tsaye domin biyan buƙata ta, kowaye ya yi wa doka karan tsaye don biyan buƙatar kansa, to fa gobe ya kamata ya sani shi ma za a yi wa doka karan tsaye ta biya buƙatar wani.
Wakilin kudancin Kano kenan a zauren majalisar dattawa, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Wala Allah kuma hakan ce ta garzayo da matashi Awwal Bakutaja Makarfi, wanda ke cewa tun da dai an yi zube ban ƙwarya kowa ya fahimci nauyinsa, to kamata ya yi karɓar ƙaddara ta gifta.
Babu yadda za a yi a ce wai mutum jama'a sun zaɓe ka, sannan kuma ku kun daddage lalle sai kun cire shi daga kan wannan kujerar da Allah ya bashi.
A ce an daddage ku, duba da hujjoji ne suke wato bayyana kansu musamman a gaban shari'a.
To hujjoji a ina? Abu ya nuna ƙarara shi da Allah ya sa a ce Allah bai bashi wannan damar ba, ta yaya zai wannan abu?
Ga misali, ana ganin kamar ku daga jihar Kaduna, anya ba a ce kun yi wa 'yan Kano wala Allah kamar wani irin shiga ba, a bari mana watakila 'yan Kano.
Injiniya Dr. Rabi'u Mai Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP, jagora ne na duk duniya ma, ba ma wai na jihar Kano ba, a duk Najeriya muna son Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Zaka duk abin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsayar, mu kawai shine abin da muka yarda da shi, kuma duk mutumin da ya ce zai yaƙi da wannan al'amari, to tabbas za mu shiga kafa wando ɗaya da shi.
Ana ganin kamar an ci zaɓen, amma akwai wasu hanyoyi da aka bi ne wanda kamar ya haramta zaɓen, wala Allah shi yasa.
To menene tabbacin su na cewa an bi ta wata hanya? A wancan karan ma fa an faci zaɓen nan, suka yi duk yadda za su yi saboda kawai suna kan mulki, suka san yadda suka yi. To wannan kuma karan Allah ya bashi, sannan su kuma sun ce wai ba su yadda ba. Kuma babban abin mamaki a nan shine shi Gawunan ya yadda ya amince cewa yana ma taya shi murna, ya ce Allah ya zaɓa wa Kanawa abin da ya fi alkhairi. To kuma Allah ya zaɓa musu. To kuma ta yaya kuma za a haka misali?
Amma laifi ne mutum ya tafi neman haƙƙinsa musamman gaban kotu?
Idan bai yadda zaɓin Allah ba ne, me yasa zai taya Abba murna? To kuma ya san cewa ba nashi ba ne, dan me zai dawo ya karɓi abin da ba nashi ba? Ƙarshe dai ko kun ƙwace masa wannan mulkin ba ku burge ba, saboda in kun isa mana ku zo Kanawa su zaɓe ku, saboda Ganduje ma ai ba a ma taɓa ma zaɓen ka ba, saboda zaɓen ka na farko ma Kwankwaso aka zaɓe saboda shi ya tsaye da kai, don haka baka da fura.
Zaɓe na biyu kuma ba.
Zaɓe na biyu ba shi ya ci ba saboda su suka sayar da suka yi.
Ai dai ya ci zaɓe.
To dan an ce ya ci fa shikenan, wannan kuma ai kawai wani abu ne kuma irin nasu na 'yan siyasa.
Bahaushe ya ce buƙatar maji haji.
Sallah amma ai dan lada ake yin.
Auwal Bakutaja kenan, matashi daga yankin Makarfin jihar Kaduna. Sai dai kuma duk da batun shari'a da a yanzu haka gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. Ko da dai baya-bayan nan gwamnan ya naɗa Alhaji Abdullahi Musa a matsayin shugaban ma'aikatan jihar Kano. Wannan dai ta sanya tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso na cewa yana da tasani game da wancan mukami.
To na farko dai magana ta tana nan, insha Allahu za mu yi nasara a Supreme Court kamar inda na sha faɗa. Naɗa shugaban ma'aikata wannan ta daɗa bani ƙarfin gwiwa cewar waɗanda suka kai masa fayil ba su san me suke ba. Domin wannan mutane mutum huɗu yana ɗaya daga ciki wanda aka naɗa shugaban ma'aikata, lokacin mu suka yi laifi aka sauke su daga famunan sakatare, da Abba ya hau ya mai da su aka famunan sakatarori, aka yi musu ritaya, aka biya su kuɗin su, aka ɗora su a fansho, tunda sun san sun tafi sun ɗebi Ma'aikata ba bisa ka'ida ba aka sake cewa an dawo an naɗa shi a matsayin shugaban ma'aikata. Ba a taɓa wannan ba. Ni da naga wannan naɗi na yadda su kansu 'yan Kwankwasiya duk tun daga kan Kwankwasa zuwa manyan sun san sun tafi, ƙananan ake yaudara, sun san ba daidai aka yi ba, kuma wani abu aka yi na badakala a ɓangaren shugaban ma'aikata ya zo don ya gyara. Ba a taɓa yi maka ritaya a ɗora ka a fansho a biya ka hakinka. Kuma Abdullahi Musa in ma shekara 35 bai kai ba, ya fi shekara 60, so ya riga ya yi ritaya ya zama ɗan fansho, kuma ka dawo da shi a matsayin shugaban ma'aikata. Wallahi wa'annan sai dai a yi tunanin akwai kuskure. Amma dai mun gode Allah, na yi imani daga wannan naɗi na san sun tafi da yadda.
Tsohon kwamishinan raya karkara kenan Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, jigo a jam'iyyar APC. To amma kalaman nasa za a iya cewa ya sha bamban da na Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga da ke cewa tuntuni al'ummar Kano sun fahimci tsarin jam'iyyar NNPP, a don haka ba sa maraba da dawowar jam'iyyar APC.
Zan isar da saƙon talakawan jihar Kano gaba ɗayansu kamar yadda suka turo ni. Sun ce a fito a gaya wa 'yan dagajin siyasa, a fito a faɗa wa mutanen da ba sa kishin jihar Kano, a fito a tuna wa al'ummar da suka gangami cewar sai an ɓata jihar Kano. Kun san cewar ba kwa so ku faɗi zaɓe, kuka ƙyale harkar ilimi ta fito ta yi dama-dama a jihar Kano. Kun san cewar ba kwa so talaka ya ƙi zaɓar ku, kuka fito kuka ƙyale harkar lafiya ta yi fata-fata a jihar Kano. Kun san cewar ba kwa so ku faɗi zaɓe, kuka ƙyale matasan jihar Kano. To talakan jihar Kano ya ce a fito a gaya muku, kamar yadda aka tashi ake wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf addu'a, kamar yadda aka fito ake sauke masa Alkur'ani daga sassa daban-daban. Kuma talakawan jihar Kano sun ce suna gode wa al'umma da suke a Aza State State da suke taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano addu'a akan ya ɗora shi akan wannan mutanen da ba sa ƙaunar jihar Kano. A faɗa muku cewar ba sa tare da ku, nan da shekara 1000 idan za a fito za a saka ƙuri'a, talakawan jihar Kano ba za su zaɓi jam'iyyar APC ba.
Wai su waye waɗanda kake magana a kansu?
Alhaji, al'ummar jihar Kano ne da suka fito suke kishin kansu, suka fito suke kishin shugabannin da za su fito su gyara musu jiha. Magana ta gaskiya, abinda nake so na gaya mai girma Sanata Rufa'i Hanga, wallahi tallahi Kano ta tsakiya akwai matsala. Alhaji, cikin gidan nan na shigo, na ga matasa suna tafiya da buhun shinkafa, wasu suna fita da katan ɗin taliya, wasu suna fita da jarakunan mai. Alhaji, da na fito na tsoma baki na ji suna cewar yanzu ashe haka Kano ta tsakiya take, ni ji nake Rufa'i Hanga ne ma ya basu. Ina tambayar wata mata na ce, Hajiya, Rufa'i Hanga ne ya baki wannan kyautar? Ja'in matan nan da ta ɓata rai saura irin ta zabga min mari. Yanzu ta zama cewar a jihar a Yanzu ya zama na cewar a Kano ta tsakiya in dai ka fito za ka yi maganar Rufa'i Hanga.
Ta ce waye ya bata?
AA Zaura suka ce ya basu. Wai yanzu AA Zaura shi yake mulki a Kano ta tsakiya ne?
Karfa a ce fa tafiyar Injiniya Hussein Kabuga ta fara yin rawa musamman a wannan yanki.
Mu idan muka ga gaskiya za mu fito mu faɗa, babu yadda za a ce al'ummar nan fa suka ture taliya da makaroni suka ƙi zaɓa AA Zaura, amma har yau bai gaji da ɗiban abinci ya basu ba. Na faɗa wa mai girma Sanata Rufa'i Hanga, ka turo min da kanta shinkafa da ta makaroni na bi mutanen nan na basu. Wallahi a irin wannan talauci da jam'iyyar APC ta kakaba wa al'umma, wallahi tallahi ja'in ba jam'iyya ba.
Dama kun tura shi ne ya raba muku taliya?
Mun tura shi ne ya raba mana taliya, mun tura shi ne ya raba mana makaroni. Alhaji, a irin wannan fatara da talaucin da aka fito aka jefa al'umma. Saboda haka ya kamata mai girma Sanata Rufa'i Hanga, wai me zai hana kai koyi da Kawu Sumaila mana? Al'umma fa zargi suke fa mutanen da suke a jikinka su suke hana ka abubuwan alkhairi.
Da yake Bahaushe na cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi, yayin da Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga ke wannan kalamai, she kuwa Kabiru BBC Dala da ke zaman shugaban gamayyar ƙungiyoyin Mundubawa magoya bayan Gawuna ya shigo da ƙalubalantar tsarin gwamnatin jam'iyyar NNPP.
Abubuwa sukan bani mamaki. Ita wannan gwamnati wato ta kasa gane cewa wannan nasara da Allah ya basu nasara ce da shi Ubangiji na da wata sunna, duk abin da za ka iya ƙyale ka in ma biyan buƙata ne yi maka. An yi zaɓe, kowa ya sani daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 2 a jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ake zaɓa, shine akan gaba. A ƙanƙanin lokaci abubuwa suka canja. Kuma da suke cewa da Gawuna ya ce ya haƙura ko ba zai je kotu ba, ai duk wanda ya san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya san mutum ne mai haƙuri, mai tawaru'u, amma a kalmomin da ya ce ya bar wa Allah duk abin da Allah ya masa shi ya karɓa.
Amma ana ganin ayoyi har karewar haƙuri ma har da ta yi murna na cewa ya karɓi ƙaddarar da su.
Da yawan na ai shine ɗabi'a mai kyau, duk hanyar da suka bi suka yi nasara, in ma zalunta su suka yi ya fawwala wa Allah. Kaga da yake Allah shine alhakamu, sai gashi a ƙanƙanin lokaci gaskiya ta fito. Kuma dan an zalunce ka da ka ce ka bari, sai Allah ya kawo maka ɗauki. Dan ka ce kana neman hakkin ka ai ba laifi ba.
Ai wai ana ganin kada misali a je ana abin nan na zancen 'yan mata wala Allah.
Wanda bai san waye Gawuna ba, ni mai gidana.
Ne. Na rayu da Gawuna, bacci ke raba ni da shi. Na san shi mutum ne wanda komai nasa Allah yake barwa. So yanzu da nasarar ta zo, ko da ya ce ya ɗauki kaddara, ai al'umma ne da jam'iyya suka ce ba su gamsu ba, suka yi bincike kuma gaskiya ta fito. A matsayinsa na ɗan jam'iyya, duk abin da jam'iyyarsa ta zo da shi dole ya karɓa. Mun shi mutum ne mai biyayya ga jam'iyya. Kuma ina so in gaya musu, kamar yadda suke cewa suke rantsuwa cewa Gawuna bai ci zaɓe ba, idan Gawuna ya ci zaɓe a zo a yi rantsuwa. Ni ma ina so dan Allah dan Annabi duk ɗan Kwankwasiya ya zo ya rantsuwa tsakaninsa da Allah da ya halicce shi cewa ba su zuba ƙuri'a 165,000 ba. Kotu ba ta abu da ka, sai da kotu ta yi bincike ta tabbatar akwai ƙuri'un nan. Yanzu duk shari'un da aka yi mutanensu suka yi nasara, su wannan ba shari'u ba ne.
Yanzu BBC Dala zai rantse ne ya ce misali Gawuna ya ci zaɓe.
Gawuna ya ci zaɓe domin na zaɓi Gawuna, kuma mutane sun zaɓi Gawuna.
Da
Ai duk wanda ya sani ni ba na rantsuwa a tsari na, amma na sani tsakanina da Allah.
Kana jam'iyyar PDP ka zaɓi Gawuna?
Maganar jam'iyyar PDP har gobe ina tare da Malam Ibrahim Shekarau, ina ƙaunarsa.
Ba a ce kun yi wa jam'iyyar ku antifati.
Ba antifati ba ne, rayuwa da masoyi ake yin ta. Gawuna ya taimake lokacin da nake buƙatar taimako. Gawuna na rayu da shi, ya min abubuwan da ni idan ina da kunya ban isa Gawuna a ko'ina yake ya fito yana da buƙata an juya baya ba, ba zai yiwu ba.
Amma wannan ya sa kuka yi wance kaliyar ɗan takarar ku kenan kuka zaɓi na wani.
To ani duk wanda ya san ni ya san siyasa nake ta halacci.
Alhaji Kabiru BBC Dala kenan na jam'iyyar PDP da ke mara baya ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To amma kalaman Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi kuwa cewa yake idan har farauta ta ƙika, to babu shakka kunkuru ma sai ya tsere wa karanka. Wato dai bambancin a bayyane yake tsakanin jam'iyyar NNPP da ma jam'iyyar APC.
Ita gaskiya sunanta gaskiya, haka zalika ita ma ƙarya abin da muka daɗe muna faɗa tana nan akan matsayinta na ƙarya. Ni dai ina da yaƙinin cewar ba a taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare ba. To wannan ƙaryar ita ce ta ƙare wa 'ya'yan jam'iyyar APC, domin yau in ka dubi dukkanin abubuwan da suke kai ka san babu daraja abu da taku a ciki.
Me suke yi?
A baya sun faɗi zaɓe, suka fito suka ce su sun yadda sun gamsu sun karɓi kaddara sun bar wa Allah komai. Amma yau wai mutanen da suka ce sun yadda sun gamsu sun karɓi kaddara, wani dalilin ne yasa kuma kuke son a dawo da kujerar da ba taku ba, halattacciyar kujera ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, a ɗauka a danka ta a hannunku?
Kamar zaɓen da aka yi ne wai akwai 'yan matsaloli a ciki yasa suka garzaya su ma su bibi hakkin.
Babu wata matsala a cikin jam'iyyar NNPP da kuma zaɓen jam'iyyar NNPP da al'ummar jihar Kano suke, domin Abba ba shi da laifi, Injiniya Sanata Shehu Rabi'u Kwankwaso ba shi da laifi. Idan ma laifi kuke tunanin mu 'yan Kwankwasiya mun muku, ba mu muka yi muku ba, al'ummar jihar Kano ne ba su zaɓe ku ba. Dan ko ba su zaɓe ku ba, ba laifi ba ne, domin ku irin gyauran Ganduje ne. Mu kuma duk mai kishin Kano ba ma so irin gyauran Ganduje yau su dawo mulki a cikin garin nan.
Amma dai aikace aikace fa Gandujen yayi fa. Anya ba a ce kawai watakila hamayya ce irin ta kuta siya.
Ai ina da yaƙinin cewar gaza da addu'a ba alfarmar annabi a gun Allah, Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ka shekara 8. Zan ƙara amfani da wannan dama mu ci gaba da mika godiya ta musamman ga aminin mu Honorable Abba Latas Tukuntawa daga yankin karamar hukumar Birni, domin mun yadda mun gamsu abubuwan da Abba Latas Tukuntawa yake a wancan karamar hukuma ta Birni, wannan tsari ne irin na jagora Sanata Kwankwaso, tsari ne na Injiniya Abba Kabir Yusuf irin na mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalamu na Gwarza dan waliyin Allah.
Honorable Rabiu Abdullahi ɗan shayi kenan, babban hadimi a gidan siyasar Nura Husainin Kwankwasiya. Yanzu kuwa bari mu leƙa ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, inda muka jiyo wakilin yankunan kuma shugaban kwamitin man fetur na majalisar wakilai, wato Honorable Alhassan Ado Doguwa, na bayyana cewa ya zama wajibi a dawo da bako ya sha kwai idan aka yi la'akari da halin da ake ciki a yanzu. Kuma Honorable Doguwa na wannan jawabi ne lokacin da yake karɓar bakuncin tawagar Honorable Ali Musa Burin-Burin da suka zo domin yi masa godiya a bisa mukamin da ya samar masa a ofishin shugaban majalisar dattawa.
Yau gashi Allah cikin ikonsa ya sa duk wata fitina da muka keto Allah ya yi maganinta. Wannan ba dabaran mu bace, ba kuma ikon mu ba ne, ikon Allah ne subhanahu wata'ala, domin Allah baya zalunci. Allah ba azzalumin sarki ba ne. Kuma duk inda aka samu wani wanda ya samu iko yake zalunci da ikon da Allah ya bashi, to idan ka bashi da Allah, to Allah ya isan maka. Irin wannan dalilin ne yasa yanzu waɗanda suke ganin kamar sun fi ƙarfin kowa a duniya saboda kawai sun ci zaɓe irin cin bal ɗin nan da ake yi da hannu, suke ganin kamar wato sama da ƙasa ma za su iya cewa ta haɗu. To mun gode wa Allah ba ma cikin waɗanda muke wannan inkarin, mu mun yadda sama da ƙasa ta Allah ce, kuma rayuwa ta kowane ɗan adam ita ma ta Allah ce, da rai da mutuwa na Allah ne. Kuma dukkaninmu mun yi imani cewar Allah ne ke ba da mulki, Kuma Allah shine yake karɓa. Wataƙila wanda ya basu da sun gode masa, da yanzu kila ba wannan labarin ake ba. Yau gashi nan tun ba a je ko ina ba, rana ta fito musu ta yamma. Abu na biyu da ya kawo ku shine ku godiya ga ɗan uwa kuma abokin aiki kuma amini na dama da Allah ya bashi, domin ita ma daga Allah ce. Ni bai wuce kawai sila ba, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka rabauta daga mukamai wadda muka samu gwargwadon ƙarfinmu daga majalisar ƙasa. Dr. Ali Musa Burin-Burin da kuma garin da ya fito, musamman mazaɓar Burin-Burin. Ni a guna wani wuri ne wadda ba abin da zan yi a ce an saka musu. Sai dai kawai a ce a yi yaba kyauta tukuici. Ina alfahari da Burin-Burin, ina alfahari da mazaɓunku guda uku nan, domin irin rawar da kuke takawa duk lokacin da zaɓe ya zo. Sauran mazaɓu har garinmu ina alfahari da su, amma ba kamar yadda nake yi da mazaɓun nan guda uku na hayar ruwa ba. Saboda waɗannan su ne mazaɓu guda uku kaɗai wadda abokin adawa ma ya san wannan gurin sunansa no go area. Ko a garinmu akwai akwatin da suka ci. Ni na yadda wannan wurin kamar nan ne garinmu na biyu a mazaɓar ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa.
Honorable Alasan Ado Doguwa kenan, shugaban kwamitin man fetur a zauren majalisar wakilai, wanda kammala jawabin nasa ke da wuya sai shi ma Honorable Ali Musa Burin-Burin ya mayar da jawabi wanda a ciki yake bayyana irin taimakon da Honorable Alasan Ado ya masa.
Mai girma jagoranmu, jagoran siyasar Doguwa da Tudun Wada kai da ma sauran ƙananan hukumomi da yawa a nan jihar Kano. Right Honorable Alasan Ado Doguwa. Amma dai muna ƙarin godiya, wancan karo an mana kujerar kwamishina, Allah ya ba mu, kuma kai ne sila, kai uwa, kai makarbiya, kai gwagwarmaya, kai duk abin da za ka yi, Allah ya tabbatar da ita. To ko muna godiya a kai. Bayan nan kuma yau ga wannan mukami shi ma, saboda haka ba abin da za mu ce sai dai Allah saka ma da alkhairi, Allah ya sa a mizani, kuma Allah ya ci gaba da dafa ma a duk inda ka sa gaba. Mu kuma na ƙara jaddadawa cewa duk inda ka sa gaba Allah yana tare da kai, mu ma muna tare da kai. Babu lokaci da nema bayanin ɗai-ɗai-ɗai a cikinsu irin kowane gudunmawa da ya bayar lokacin zaɓe. To amma alhamdulillah na san dole za ka ji wasu, akwai waɗanda a nan ma har rauni an ji musu lokacin zaɓen, ina wajen zaɓe, ina asibiti, ina duba su. To amma alhamdulillah komai ya kwaranyi. Da haka jagora muna godiya, Allah saka ma da alkhairi, Allah kuma ya ci gaba da dafa.
Honorable Ali Musa Burin-Burin kenan daga siyasar gidan Honorable Alasan Ado Doguwa. Kuma daga karamar hukumar ta Doguwa bari mu ƙara dawowa jam'iyyar APC tare da ɗaukar kalaman baban nan kira Alkantara, wanda ke cewa tintini an riga an rufe karɓar ƙofar tuban siyasa musamman a tsakar gidan jam'iyyar.
Babu abin da jam'iyyar APC za ta yi a jihar Kano irin ta yafe wa wa'annan mutanen wa'anda suka taɓa APC kayan gwari, APC kayan kwandon gwari. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mun ga kun fara sagiyar baya, kuna dawowa baya, kuna magana za a yi sulhu. Kun zo kun gama kona 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano rai, kun gama kona mana rai. Babu abin da yake damun mu irin su zo su ce su 'yan jam'iyyar APC ne, amma suna cin mutuncin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ta Abdullahi Umar Ganduje, Ahmad S. Aruwa, Musa Ilyasu Kwankwaso. Duk ɗan jam'iyyar APC babu abin da yake kona man rai irin ka zo kai haka. Kuma wai yanzu kun ga nasara ta taho, magana bagatatan shine za ku zo kuna sa igiyar baya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, jam'iyyar APC in ta haka ta zalunce mu, ta zalunci al'ummar jihar Kano wa'in masoya jam'iyyar APC. Dan me mutanen nan za su zo su gama ci mana mutunci kuma wai su fara sa igiyar baya? Billahi allazi sai an hukunta su. PRO Ahmad S Aruwa, kai nake kira da wannan magana, billahi allazi ba za mu yadda da wannan abin da wa'annan mutanen suka yi ba. Kuma fam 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 an ƙwace wa yaro alawa. Jihar Kano da yaddar Allah Supreme Court za ta tabbatar wa da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Duk bakin cikin ku da hasada ku sai dai ku yi haƙuri, da izinin Allah Alhaji Rufa'i Raja Alkantara irin tiritiri da yake yi da 'yan Jam'iyya da taimakon marayu da wannan sauka Alkur'ani da yake sawa ake yi duk sati, addu'o'i a zo a ta yi, da izinin Allah Nasiru Yusuf Gawuna zai zo. Alhaji Rufa'i Raja Alkantara, za ku taimaki kasuwancin jihar Kano, za ku taimaki al'ummar jihar Kano. Shugaban daga liman sai na'ibi Alhaji Hamza Ibrahim Babal, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kawo babban rabo. Alhaji Murtala Salisu Gwarmai shi da Alhaji Nazifuna Naso, irin abubuwan da suke yi wa matasa, Allah ya saka muku da alkhairi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, jam'iyyar APC in dai ba ku taimaki 'ya'yanku ba, kun hukunta wayannan mutanen, kun kore su daga jam'iyyar APC, billahi lazi kun zalunce.
Baban nan kira Alkantara kenan na jam'iyyar APC.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.